Tunda nake yawon ɗauko rahotanni, ban taɓa ganin labarin shiga mawuyacin hali ba irin wannan labarin. Wannan yarinyar mai kimanin shekaru 14 ta ci karo da ƙalubalen rayuwa iri daban-daban sakamakon yadda mahaifinta ya ji mata rauni kuma ya saka mata cutar da ke karya garkuwar jikin ɗan adam. Yana da matuƙar ban mamaki, amma abin da nake faɗa muku akan ta gaskiya ne.
Akajya ashaka ngo buri kanya n'umugore nagenda muri njya.
Ta ce a koda yaushe yana ƙoƙarin yin lalata da ni a duk lokacin da mahaifiyata ta fita.
Nzakwicana nawe.
Akwai ban takaici gani yadda dukkaninsu uwa da ɗiyarta ke shayar da yara nono waɗanda suka kasance ubansu guda. Sun kasance suna gudanar da rayuwarsu ne a wannan gida irin na Yakubayi da ke cike da rashin abinci da aikin yi, inda lafiyar jikinsu ke kara kaina da cututtuka.
Baramubwiye ngo bwira mama wawe.
Ta ce sun sha faɗa mata cewa ta faɗa wa mahaifiyarta abin da ke faruwa da ita. Ta shaida mana cewar tana da ciki kuma tare da cutar da ke karya garkuwar jikin ɗan adam a jikinta. To shin ko me yasa wannan mutumin aikata wannan irin aika-aika ga 'yar cikinsa? Kuma a ina yake a halin yanzu? Yaya rayuwar iyalin take tun bayan faruwar wannan lamari? Wani hali ya saka rayuwar wannan yarinyar tasa?
Mama ni mukeba wa.
Ta ce wannan lamarin ya sa mahaifiyata ta zama kamar kishiyata kuma kaka da ma zama kishiyar mahaifiyar ɗana.
Kira ko ndi mukeba we ntabwo
Na kasa yadda cewa ni kishiyarta ne, kasancewar yadda muka haɗu a wurin miji ɗaya a lokaci guda, kuma nake ganin kamar ta kusa mutuwa duba da halin da ta shiga. Wannan labarin da yana da matuƙar sosa zuciya, wanda ya sa mutane mamakin ta yaya wannan abu zai faru. Wannan ne ya sa muka je domin jin kwakwaf da maganin abin da ya ture wa buzu naɗe. Wannan dai shine labarin wannan ahali. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Ya byose Debora.
Ta ce suna na Deborah, shekaru na 16, an haife mu ne mu 12, amma yanzu mu tara ne muka rage inda sauran mu suka wulla. Ni ce mafi shekaru a cikin 'ya'ya mata. Na gama karatun shekara 6 na firamare, amma yanzu ba na karatu saboda matsalar da nake fuskanta. An haife ta ne ta kuma girma kamar kowane yaro, amma saboda yadda talauci ya katutu a zuriyarsu, yasa ba za su iya biya wa 'ya'yansu ingantaccen rayuwa ba. Mahaifin wannan yarinyar da ya kasance masunci, inda mahaifiyarta ke aikin noma, amma duk da haka ayyukansu ba za su iya ba su damar iya ɗauke buƙatun iyalinsu ba saboda rashin lafiyar mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta jima tana jinya a asibiti tare da barin yara a gida wajen mahaifinsu, wanda hakan ne ya haifar da wannan mummunan yanayi ga 'yarsu.
Yagwiza Jane.
Ta ce sunana Jane, ni da yarana muka nisanci junanmu sakamakon rashin lafiyar da nake fama da shi, wanda yasa nake jima asibiti ina jinya a wajen likitoci. Mahaifinsu ne ke kula da su a gida a duk lokacin da ya dawo daga wajen aiki, wanda zai ba shi damar biyan kuɗin asibiti na da kula da yaranmu. Za ka iya jin natsuwa musamman ma idan ka tuna cewa yaran suna hannun mahaifinsu, amma a namu lamarin sai labarin ya canja.
Yaje kubana nawe rero akajya ajya mu kazi ko kuroba amafi.
Ta ce mahaifinmu yana sana'ar kamun kifi ne, wani lokaci idan ya kamo ko ya sayar ko kuma ya bani na je kasuwa na sayar da kaina. Wannan shine yadda muke rayuwarmu. Duk da wasu lokuta ma mahaifin nawa kan faɗa mani cewar ba shine asalin mahaifina ba, mahaifiyata ce ta zo da ni daga wani wajen. Abin da ya so samun rai kenan. Wata rana kawai ya fara ƙoƙarin son yin lalata da ni a daidai lokacin da mahaifiyata ba ta nan, kuma babu wani a kusa da zai kawo man ɗauki. Wannan ne yasa na amince masa, duk da ya yi barazanar idan na faɗa wa mahaifiyata zai kashe mu gaba ɗaya. Wannan dai ya faru da yarinyar ne a lokacin da take yar shekara 14, kuma mahaifinta ya ci gaba da aikata masha'a da ita a maimakon mahaifiyarta da a asibiti ba ta lafiya. Za ka ɗauka wannan ta'adin da yake yi kamar ɗan wani lokaci ne, domin kuwa an taɓa bayyana cewa mahaifinsa ma ya jima yana irin wannan ta'asar kafin ya bar duniya. To ko me yasa take ƙin ƙauracewa ga ta'asar da ake yi da ita?
Ndangije ndabyanga, mbyanze arambwira iti nubibwira mama wawe nzakwicana.
Ta ce ya taɓa min barazanar cewa idan na faɗa wani zai kashe mu dukkaninmu. Hakan ne yasa ina jin tsoron gudun kada na rasa mahaifiyata ko kuma ni ya kashe ni. Bayan da aka ɗauki lokaci na fara jin ciwo a ƙafata da kuma bakina, wanda yasa na faɗa masa, sai ya bani magani ya ce na sha zan warke. Haka dai ya ci gaba da bani maganin da ban san inda yake samo shi ba. Da aka ɗauki wani tsawon lokaci dai na ji bana samun wani sauƙi, abun sai raɗa munana yake yi. Wannan ne yasa na je wajen likitoci domin jin abin da yake damuna. Bayan da na je asibiti ne likita ya duba ni, sai ya ce da wa nake aikata aikin asha.
Na ji tsoron shaida masu gaskiya, amma dai na yi ta maza wajen faɗa masu gaskiyar cewa mahaifina ne ke mu'amala da ni. A nan take suka faɗa wa 'yan sanda, aka kuma yi ram da shi.
Ikigo nderabuzima kirampamagara.
Ta ce ban damu ba a lokacin da aka kira na asibiti ba, sai bayan da na je asibiti ne ina ɗauke da cikin wata 7. Na shiga ɗakin sai na iske ɗiyata zaune. Likita ya ce kar na tayar da hankalina, ɗiyata za ta yi min bayanin abin da ke faruwa. Ta faɗa min cewar tana da ciki kuma an yi mata gwajin cutar HIV tana ɗauke da shi. Na kaɗu matuƙa jin haka, tare da tambayar wane ne ya mata wannan cikin. Likitan ya ce ba za su faɗa min ba a yanzu, amma dai an san wanda ya wannan cikin. Haka dai aka ɗauke mu zuwa ofishin 'yan sanda, inda a can ne na gano cewa ashe mijina ne ya yi wannan cikin. Abun ya girgiza ni, wanda a take aka wuce da ni zuwa ɗakin haifuwa inda na haifi bakwai ne. Wannan aika-aikar dai da wannan mahaifi ya yi ya munana lamarin ga wannan uwa da ɗiyarta, domin ta jima tana ɓoye wannan mummunan lamari, inda har daga bisani likitoci suka fara gano cewa wani ɓangare na jikinta ya fara samun matsala, inda a gefe guda kuwa aka gurfanar da mahaifin nata a gaban kuliya tare da yanke masa hukuncin zuwa gidan kaso, inda likitoci da mahaifiyarta ke ta ƙoƙarin yin abin da ya dace, amma komai ya sutura.
Kwiyakira byari byaramunaniye.
Ta ce na kasa samun natsuwa tare da karɓar faruwar lamarin nan, gani yadda 'yata take cikin mawuyacin hali da bata taɓa shiga irinsa ba. Likitoci sun bani zaɓin sai dai a zubar da cikinta, kasancewar ta 'yar makaranta kuma tana da 'yancin yin haka. Amma sai dai 'yar tawa ta ki amincewa da hakan, ta faɗa mani cewa tana son kasancewa da yaron domin tana jin kamar shi ne ɗanta na farko kuma na ƙarshe. Kasancewar da muke fuskantar tsangwama daga zuri'armu ne, musamman ma dangin mijinmu sun tsangwame mu, sun ɗora mana alhakin kai ɗan uwansu gidan gyara hali tun bayan da mu ya riga ya gyara tamu ɗiyar. Na yi ƙoƙarin danna kaina kuma na yi haƙuri duk da ƙoƙarin fahimtar irin halin na tsinci kaina na kasancewa ta kaka kuma kishiyar uwar jikana. Na ci gaba da yin addu'a, na amince da wannan ƙaddarar kuma Allah ya sa aka haife shi lafiya.
Mama wanjye yari yagiye.
Ta ce ya zama mana dole mu karɓi ƙaddarar mu, amma dai wannan cikin ya wahalar da ni. A duk lokacin da mamata ta je duba likita, ni kuma nakan je gona wajen aikin wake. Ana haka har wata rana ina gona naƙudar haihuwa ta kama ni ban sani ba. Da na ji haka na wuce gida ta na samu yin barci. Ina cikin barci kuwa sai faɗuwar yaro na ji a tsakankanin ƙafafuwana. A take aka garzaya da ni zuwa asibiti domin samun ɗaukin likitoci da na yi nasarar haihu yaro na cikin ƙoshin lafiya. Duk da bayan haihuwar na ta fama da rashin lafiya, amma da na ji sauƙi na koma gida. Na ci gaba da jin zafi sakamakon irin ayyukan wahalar da na yi a baya, wanda hakan ya sa sai da na koma sau uku a wajen likitoci domin duba lafiyata. Abu ne dai mai matuƙar wahala, amma dai Deborah ta iya jurewa, inda a yau ɗanta ke cika wata 6, inda ita kuma mahaifiyar take da ƙaramin yaro suke shayar da su nono a tare. Rayuwa ta yi masu ƙullin goro, duba da yadda Deborah ke buƙatar abinci mai gina jiki da kuma ba da kariya domin gudun kada yaron ya kamu da cutar da ke jikinta. Amma dai da kamar wuya duba da yadda suke fama da rayuwa.
Nshiduka umwana yaje maze.
Ta ce na ji daɗi na haifi yaro na cikin ƙoshin lafiya, kuma zan daina ba shi nono idan har ya shekara guda don gudun kada ya kamu da wannan cuta da nake fama da ita. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Da fatar Allah ya kiyashe mu da irin wannan mummunan kadara. Mun gode da lokacin ku.